A jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunnah, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ya ji kan malam, Allah ya sa ya huta. Ayyukan da yayi wa musulunci da sauran ayyuka da bayin Allah suka yi wa musulunci nesa da kusa, Allah ya sanya ya zama sanadin tsira gare su da mu baki ɗaya. Muna addu'a ga mu wanda yake jagora na wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya masa taimako, ya masa kariya. Ya taimaki mataimakansa a Sheikh Yusuf Sambar Rigacikun, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, jagororin waɗannan majalisu gaba ɗaya da mataimakansu. Allah ya taimake su baki ɗaya, ya taimake mu. Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah ya ba mu ikon fahimtar abin da muke karantawa, abin da ba mu fahimta ba Allah shi ba mu ikon fahimta, in mun fahimta Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau muna 12 ga watan Zulqa'ada 1445 bayan hijira, daidai da 20 ga watan 5 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Ga mu a cikin Suratul Baqara. Makon da ya gabata mun fara surar, za mu ci gaba daga inda muka fara ko daga inda muka tsaya. Mu je aya ta nawa?
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Mu je.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Mu je.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ta makon da ya gabata mun fara farkon wannan sura da ta fara da alifin lamu mim. Allah subhanahu wata'ala ya ce wancan littafi, bi ma'ana wannan, babu kokonto a cikinsa, shiriya ne ga masu tsara dokokin Allah, su ne masu imani da fake, alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne masu imani da fake, bima ghaba anhum, sun yi imani da abin da ya faku gare su, min al-ba'th, na tashin kiyama, yaushe za a tashi, wal jannati
Wal jannati.
Me nace?
Okay.
Wal jannati, da aljanna ba su ganta ba sun yarda da ita, wan nari, da wuta ba su ganta ba sun yarda da ita, da sauran ghaibiyat irin su siradi, irin su mala'iku, wa inna alaikum Lahafizin kiraman katibin, da sauran abubuwa da suke ɓoye.
Lahafizin.
Domin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ɓoye shi ba mai saninsa sai in ya faɗa wa wani kamar manzanninsa. To a lokacin su sun fahimce shi, in sun faɗa wa mutane to wannan abin ya bayyana ga kowa da kowa.
Na'am.
Abinda bai faɗa musu ba su ma ba su sani ba, domin wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu.
Mabudan gaibi a gunsa suke. Mabudan gaibi a gunsa suke. Ba wanda ya san inda suke sai shi. To kaga ba wai inda gaibin yake ba ma mabudin. Ina fata ana ganewa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a. Shi Allah a gunsa ilimin tashin kiyama yake. Wa yunazzilul ghayth. Kaga kenan kiyama ba wanda ya santa sai shi. Ranan kaza ga watan kaza da ƙarfe kaza da minti kaza ko da sakan kaza kiyama za ta tsaya. Ba wanda ya san wannan sai shi, sai dai alamunta. Wa yunazzilul ghayth, kuma shine mai saukar da ruwan sama. Masu hasashe saboda sun yi karatun wannan fannin sukan ce za a yi ruwa a ɓangare kaza kaman kaza ko kaman kaza ko kaman kaza. Haka ne, za a yi iska a wuri kaza, za a yi fari ko za a yi ƙarancin ruwa a wuri kaza, saboda haka a shuka iri mai jurar fari. To ya za mu yi da wannan bayani nasu da kuma wa yunazzilul ghayth? Na'am, sukan faɗa ilimi ne, kuma wa ma utitum min al-ilmi
إلا قليل.
illa qalila. Ba ba ku komai ba na sani sai ɗan kaɗan. Kaga ɗan wannan kaɗan ɗin wasu ke jujjuyawa. Mai yawan hakika yaushe za a fara ruwa a wuri kaza, lita nawa Allah zai zuba, gidaje nawa za su rushe, gonaki nawa zai tafi da su, wannan ruwan zai yi yawa ya yi ta'adi har da garuruwa, ko kuma daidai za a yi ko za a yi ƙarancinsa. Haƙiƙanin ilimin wannan yana gun Allah. Wancan hasashe ne, su ɗan dace wata ran a wannan ƙalilan ɗin da aka ba su. Kuna ji jama'a, ƙalilan ɗin da aka ba su ilimi ne, la yunkar, amma ƙalilan ne. Saboda haka sa dace wata ran, wata ran kuma ba sa dace ba. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shine yake sanin abin da yake cikin mahaifa. Nan fa muna magana akan wato mafatihul ghaibi ne, shi ya san abin da yake mahaifa. Sai ce an yi sikanin, an gano namiji ne, kuma an gano ɗan ɗaya ne ba biyu ba, kuma an gano kaza kaza, an gano kaza kaza, ko ba a yi Nan ma wa ma utitum min al-ilmi illa qalila.
Ana yi. Illa
A qalilan din da Allah ya bayar ake amfani da na'ura da ɗan adam ya ƙera ta wanda Allah ya bashi ƙalilan, shi ma ake gano cewa wani lokaci a dace, wani lokaci kuma ba a dace ba. Kuma har yanzu ma ai da saura. Idan an ce an gano namiji ne, an gano guda ɗaya ne, to ai da sauran aiki ko? Sai a gano mana watakila a ce a watan gobe za ta haihu, duk a iya dacewa. To sai a ce kuma a ƙarasa a ce ɗan nan kuma zai shekara kaza a duniya. A ba zai ƙarasa ba. Ko kuma a ce ɗan nan shaƙiyun ne au sa'idun, ko kuma a ce ɗan nan ɗan siyasa zai zama mashahuri, ko ɗan nan sarautar gargajiya zai yi, ko babban malami mai wa'azi ne, ko wani lecturer ne a university, ko wani babban lauya ne, ko injiniya, ko likita. Akwai mai sanin wannan? Ashe ba ƙara sabar yanzu. Ba ma utitu min al-ilmi illa qalila.
Illa.
Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Rai bai san me zai aikata gobe ba. Ba dai ka yi shadul ba, ka ce in Allah ya kai mu gobe, yanzu haka alaramma ya yi tsari, in Allah ya kai mu lafiya ya san abin da zai yi gobe. Ko baka sani ba sai ka fito ƙofar gida ka ce ina za ka je. A kowa mai hankali in ga mutum ya bai san abin da zai yi ba sai ya fito ƙofar gida ce to ni ina zan nufa ne. To wannan fa hankali ya yi karanci. Kowa mai hankali ya tsara, to amma tsarin da kai din zai yiwu ko ba zai yiwu ba sai Allah. Me za ka aikata? Suwa za su mutu gobe? Suwa za a haifa gobe? Suwa za su yi ciwo gobe? Suwa za a sallama daga asibiti gobe? Muna ji jama'a? Suwa za a tsige a mulki gobe? Suwa za a ɗora? Wa ya san wannan? Sai Allah. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Kuma babu wani rai da ya san ƙasar da zai mutu. Ka san tunanin ɗan adam? Tunaninsa bai wuce inda nake rayuwa dai a nan zan mutu. Wani hadda kama gun kabari ya ce a binne shi ta can haka. Masu kama gidaje ce in ya mutu a binne shi a gida ta ɓangare kaza. Allahu akbar. Yariman Gombe, Allah ji kansa da rahama, ana binne manyan mutane irinsa a cikin gida, amma bai daɗe da rasuwa ba da aka je makabarta kafin ya rasu ya yi bayani ana gyara makabarta, ya ce idan Allah ya karɓi rayuwata a kawo ni nan inda ake kawowa sauran bayin Allah. Kuma an sa wannan hirar ma bayan ya mutu da muryarsa. To Allah ya karɓi manufarsa. Da Allah bai ga damar hakan ba sai ya je Madina umra, sai ba zai dawo ba. Haka ne? To saboda haka ba wanda ya san inda zai mutu. Amma dai ne zama ce to inda nake rayuwar nan dai ina ganin a nan zan mutu, saboda haka in na mutu a kai ni gu kaza, wane sallace ni na garin. Da wataƙila limamin Madina zai sallace ko na Makka.
Kamar Malam Abdulrahman.
Kamar Malam Abdulrahman mai gona. Ka duba, ka duba. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Muna ji jama'a? To waɗannan su ne mabuɗai gaibin da sai dai abin da Allah ya sanar ta hanyar ba da ilimi ɗan kaɗan ɗin. Inna Allah alimun Khabir.
khabir.
Allah alimun ne, masani ne, maganar ilimi ake yi. Khabir kuma maganar a bayyana abin da ake faɗa a ba da labarinsa shine Allah subhanahu wata'ala yake bayyana mana. Saboda haka allazina yu'minuna bil ghaibi su ne suke imani da fake. Ina fata ana ganewa. Wa ulaika humus sunful awwal min al asnaf al arba'a. Waɗannan su ne kashi na farko daga kasusuwa guda huɗu, allazina ijtama'u fil Madinati, su ne suka haɗu a Madina. Na farko allazina yu'minuna bil ghaibi, kuna gani ko? Wal imanu shar'an huwa at-tasdiqu bima ulima daruratan. Kuma da ke cewa imani shine gaskatawa da abin da aka sani bisa tilasti, annahu jaa min indillah ko bihin nabi, jaa bihin nabi sallallahu alaihi wasallam kat tauhidi wan nubuwati wal ba'thi wal jazaa. Yayi?
Na'am.
Wa yuqimuna as-salata, kuma suna tsaye da sallah, yutuna biha bi huquqiha adh-dhahirati min al-fara'id was-sunani. Suna tsaye da sallah, su zo da ita da haƙoƙinta na bayyane na farillu da sunnoni, wal batina, da haƙoƙin sallah na ɓoye, min al-khushu'i wal iqbal bil qalbi ila Allah, kankan da kai ga Allah da fuskantar Allah da zukata. Wannan duk abu na ɓoye ne, ko ba haka ba? Don me? Wal musalli yunaji rabba fa alaihi an yata'ahhaba lidhalik. Mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne, to wajibi yayi shiri, yayi shirin ganawa da ubangijinsa. Wanda zai gana da babban mutum ma a duniya sai ya canja kaya, ko da kayan da ka dawo daga gona gwamna yana kiranka da shi zaka je, ko sarki ko wani babban mutum, sai ka ce bari in yi wanka in canja riga. Haka ne? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bayan sun tsaye da sallah, abu na biyu can maganar tauhidi aka yi, alladhina yu'minuna bil ghaibi, tauhidi ko sai me? Sai tsaye da sallah, sai me? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuma yunfiquna mimma razaqnahum, suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su da shi. An ce mimma daga, min tabi'idiyya inji malamai, ba ce abin da aka arzuta ka da shi ka bayar duka ba, wanda za ka bayar daga ciki za ka tsakuro, ko an ce ka kamfato. Masu kamfatowar sun yi, annabawa sahabbai sun kamfato, wani ma ya ɗebo duka, haka ne? To amma maganar zakka tana da miƙidari muayyani, za ka kasa 40 in kuɗi ne ka ba da ɗaya, 39 dun naka. Kayan gona ne ka kasa 10 ka ba da ɗaya. Dabbobi ne da awaki da tumaki sai sun kai 40 ka ba da ɗaya. Shanu sai sun kai 30, raƙuma sai sun kai 5. Daga nan za su fara a fara cire musu zakka. Don Allah wannan in ba rowa ta ɗan adam ba, irin mai kama da rowar yaron da za ka ba shi masa ya kama ci ka ce gutsura mun, ya kai Masar baya, ya mai da hannunsa baya ya ce yaƙi, yanzu ka ba shi. Ɗan adam don Allah wa ya ba shi dukiyar?
Allah.
Kuma ka ba wa Allah ɗin ɗan kaɗan da ya ce. Kun san dai zakar kuɗi ita tafi yawa inda ana yin ta da kyau, don masu kuɗi sun fi masu kiwo yawa, sun fi masu noma yawa. Wasu masu kuɗin ba sa kiwo ba sa noma. To Allah taimake mu. Ay mimma a'tainahum min al-halali, daga cikin abin da muka ba su na halal, yuquna haqqallahi fi ta'atihi, suna ba da haƙƙin Allah wurin bin Allah din, min sabilil khairi, ta hanyar bin alheri da Allah ya ambata, min al-ghardi min al-fardi wan nafli, suna ba da farilla shine zakka, suna ba da nafila ma, taimako fi sabilillah ba na zakka ba. Sai ka ga bayin Allah in suna da shi sai su bayar. Jama'a kullum ina yi wa na'ibi addu'a, idan ya tayi zai nemi taimako sai ya tayi wa mutane addu'a, wannan yana da kyau. Allah ya saka da alkhairi. Domin zakka ma da aka ce tilas, shari'a ta tilasta mai dukiya ya bayar, aka ce in an karɓa a yi addu'a ga waɗanda suka bayar, na tilas ma kenan, wanda ko ka so ko ka ƙi sai ka bayar. Ashe idan wannan ma ana yi wa mutane addu'a, to wanda ya bayar ba na tilas ba fa, min babi aula a yi masa addu'a. Jama'a haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum.
Sakanun lahum. Allah
Allah taimake mu. Saboda haka a ci gaba da yi wa al'umma addu'a, suna taimakawa da dukiyoyinsu da iliminsu da hikimarsu da basirarsu Da shawarwarinsu masu albarka. Wallahi duk wannan nau'i ne na taimako. Kowa da abin da Allah ya bashi. Kar ka yadda ka yi rowar abin da Allah ya baka. Mai kuɗi in yi rowa ya saba wa Allah. Almajiri irinmu in yi rowa ya saba wa Allah. Manyan malamai in sun yi rowa sun saba wa Allah. Mai mulki in yayi rowa ya saba wa Allah. Ta yaya mai mulki zai yi rowa? Kowa da nasa aiko. Shi mai kuɗin ina ya riƙa bayarwa yana taimakon mutane, shi kuma malamin ina ya riƙa yin wa'azi yana koyarwa, shi kuma mai mulki fa shi ma ya riƙa taimakawa al'umma inda ba za su iya ba yayi musu abin da ba za su iya ba yayi musu. Ina fata an gane, da haƙƙinsu na tilas da ma na ba tilas ba, kamar da mai kuɗi yake ba da zakka kuma ya zo yana bayarwa man ce fi sabilillah hula ba ya yi kashi biyu ba, to shi ma mai mulki haƙƙin al'umma ya ba su kayansu, wanda ma ya yi don ihsani nan ma ya yi. Ko ba haka ba ne jama'a? To kai ma mai basira mai fikira ana neman shawarwari, kai shiru don mugunta ka ki faɗa, ya ce na san abin da zai taimake su amma ba zan faɗa ba. To kai ma mugu ne, kai ma ka yi rowa, Allah baya son abin da kai. Kowa ya yi nasa. Mun gane ko mu gane ba? To shine ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, ay mimma atainahum min alhalal yu'tuna haqqa Allah fi ta'atihi min sabil alkhair min alfard wan nafl.
ينفقون.
Walladhina yu'minuna ma unzila ilayka, kuma du su ne masu imani da abin da aka saukar gare ka min alqur'ani, na alqur'ani, wa ma unzila min qablik, sun yi imani da abin da aka saukar kafin kai ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam min at-taurati wal injil waz zabur, suhuf Ibrahim, suhuf Musa da sauran alwah Allah ya saukar. Duk musulmin kirki ya yarda da su gaba ɗaya, amma da me zai yi aiki? Da Qur'ani. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma su game da lahira sun sakankance, zuciyarsu ta yadda cewa duniyar nan za ta ƙare, za a bar duniya a koma lahira. Kuma daga duniya sai barzakhu sai lahira. Ba daga duniya sai Kaduna ba. Allah sarki, wai daga duniya sai Kaduna.
Kaduna ina?
To ina Kadunan take?
Duniya ce.
Wacce Kadunan a wacce duniya? To barzakhu zaman kabari kafin kiyama ta tsaya. To daga nan ne kuma kowa zai fara ganin matsayinsa, dan tambayoyin da za a yi masa a kabari in ya amsa zai ga alamar abin da zai same shi nan gaba.
Na'am.
Allah sa alheri ne mu namu.
Amin ya Allah.
In ya kasa amsa tambayoyin, an fara buɗe masa ƙofar azaba ya fara ɗanɗanawa kafin a sa shi a wuta har ta abada, in mai shiga wutar abada ɗin ne. Allah tsare mu. Ay ya'lamuna ilman yaqinan, suna sani sani na sakankancewa, fala shakka fihi wala shubhata, sanin da babu kokonto kuma babu rudewa a ciki, shubha ba wani zai zo ya musu kamanni kamar sun yadda kamar ba su yadda ba, babu shubha. Wal yaqinu huwa tumi'nanun nafsi, abin da ake cewa yaqini shine nutsuwar rai, natijatul amali bil ilmi wal burhan, sakamakon ilimi da kuma aiki da hujja, shine abin da ake cewa yaqini. Ulaika ay ulaika al mawsufuna bima dhukira, waɗanda aka siffanta ɗin nan da abin da muka ambata, ala hudan min rabbihim. Allah samu na ciki.
Amin.
Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun.
ومما
Waɗannan mutane ulaika ala hudan min rabbihim, waɗannan suna kan shiriya daga ubangijinsu. Wa ulaika humul muflihun, kuma waɗannan su ne masu samun babban rabo, alfa'izuna bil jannati, masu samun rabon aljanna, annajuna minan nar, masu tsira daga wuta. Allah raba mu da wuta.
Amin.
Thumma bada'a bi dhikri sunfi Thani, sannan ya ci gaba da ambaton nau'i na biyun min al-asnaf al-arba'a, daga cikin dangi huɗu, alladhina sama'u awwal al-islam bil Madinati, wanda suka haɗu a Madina farkon musulunci, wa ghairiha, da wani Madina. Faqal, sai Allah ya ce:
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Na'am.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, ka Abi Jahlin, kama Abu Jahal, wa Abi Lahab, da Abu Lahab, wa nahwihima, da duk makamantansu, ko a ina suke, ko a wanne zamani suke, sawa'un alaihim, irinsu irinsu duk ɗaya ne a gunsu. An zartahum, ta gargaɗe su, bi tahqiqil hamzataini, a an am lam tunzirhum, ko baka gargaɗe su ba, la yu'minun, ba sa imani. Allah ya riga ya san farkon su da ƙarshen su, ba za su yi imanin ba. Ay li ilmi Allah bi zalika minhum, don Allah ya san hakan a gunsu. Fala tam'a fi imanihim, to ba a tsammanin imaninsu, Allah ya riga ya sani ba za su yi ba. Wal inzaru, abin da ake cewa inzar, gargaɗi, i'lamun ma'a takhwifin, sanarwa tare da tsoratarwa, shine i'lam. Khatama Allahu ala qulubihim, me yasa la yu'minuna? Khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya yimki a zukatansu, taba alaiha wastawsaqa, ya rufe zuciyar, ya aminta rufin.
Na'am.
Istawfaqa, ya amintar da rufin, ma'ana an rufe zukatan, rufin ya kai rufewa. Fala yadkhuluha khairun, saboda haka alheri ba zai shiga ba. Allah kiyaye mu.
Amin.
Wa ala sam'ihim, haka ya rufe majiyansu, wato kunnuwansu, ai mawadi'i, wurin jin. Fala yantafi'una bima yasma'un, ba sa amfani da abin da suke ji, min alhaqqi.
Yasma'unahu.
Bima yasma'unahu, ba sa jin ko ba sa amfani da abin da suke jin sa, min alhaqqi, na gaskiya. Wa ala absarihim ghishawa, sannan a idanuwansu kuma akwai yana, ghiba'un la yubsiruna alhaqqa, rufi da ba sa iya ganin gaskiya da shi. Walahum azabun azim, suna da azaba mai girma, qawiyyun da'imun fi dunya, mai girma mai ƙarfi a duniya. Bil asri, za a kame su, wal qatl, da a kashe su, wa adami imanin wa adami inanin nafsi, da rashin nutsuwar rai. Wa fil akhirati bin nar, a lahira kuma azabar tauta ce, al mu'abbadati alaihim, wacce take har abada a kansu. Allah tsare mu. Na'am.
ومن الناس من يقول آمنا بالله، من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
ثم أشار إلى الصنف الثالث وهم المنافقون الذين دخلوا الإسلام بألسنتهم وبقيت قلوبهم على الكفر. Sai Allah ya ambaci kashi na uku. Can ga mu'mine na farko, ga kafirai na biyu, to munafikai su ne na uku, waɗanda suka shiga musulunci da baki da harshe, zukatansu suka zauna a kafirci. Sai Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi, akwai masu cewa sun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma sun yi imani da ranar ƙarshe, ay yawmil qiyamati, shine ranar qiyama, li'annahu akhirul ayyami, dan qiyama ita ce ƙarshen ranaku. Wa ma hum bimu'minin, amma su ba mu'minai ba ne. Ru'iya fihi ma'ana man wa fi dhamiri yaqulu lafzuha, da ya ce wannan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Kun gane jama'a?
Na'am.
Wa ma hum bimu'minin, da ya ce maka ru'ya fihi ma'ana man, ita man za ta ɗauki mufradi, za ta ɗauki jam'i, saboda haka ayar ta zo maka da duka biyu. Wa minan nasi man, to yaqulu mutum ɗaya ne.
Na'am.
Amanna billahi bil yawmil akhir mutum ɗaya ne, ya sa jam'i. Wa ma hum bimu'minina mutane da yawa ne. Saboda haka tunda man tana ɗaukar jam'i, tana ɗaukar mufradi, a wannan wuri sai ta zo maka da duka ɗin. Ana fata muna tare. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudarar Allah da wanda suka yi imani, bi izhari khilafi ma abtanuhu min al-kufri, don suna bayyana abin da suka ɓoye shi na kafirci. Liyadfa'u alaihim ahkamahu ad-dunyawiyya, liyadfa'u anhum ahkamahu ad-dunyawiyya, don su tunkuɗe hukunce-hukuncen musuluncin na duniya. Idan sun ce sun yi imani da baki, to kaga ba dama ka shiga zuciyarsu, balle ka ce ƙarya kuke yi. Amma fa a zuciyar ƙaryar ce, kai kuma ba a ga baka dama ka gano zuciyar ba. Suna faɗa ne a baki don su tunkuɗe hukunce-hukuncen duniya. A duniya wanda ya yi ridda kashe shi za a yi. Wasu ka ce to su mumine ne, ya za ka yi da su? Ko kuma waɗanda suka ce su kafirai ne, a bar su kafiran amana, ai za su ba da jizya ko? To sun ce sun yi imani, za ka ce su kawo jizya? To sun tunkuɗe wannan hukunce-hukuncen da kalmar su ci cewa sun yi imani. Wa ma hum bi mu'minin. Muna tare? Wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba kowa suke yaudara ba sai dai kawunan su. Li'anna wa bala khida'ihim raji'un ilaihim, domin wato azabar yaudarar su ta koma kansu, ko mai koma kansu ce. Fa yaftadihuna fi dunya, za su kunyata a duniya, bi tila'illahi nabiyahu ala ma abatanuhu, don Allah zai tsinka yadda manzansa abin da suka ɓoye din na kafirci. Wa yu'aqabuna fil akhirah, a lahira kuma ai musu azaba bayan sun ji kunya a lahira. Wa ma yash'urun, ba sa sanin hakan, ai wa ma ya'lamuna anna khida'ahum li anfusihim, ban san cewa yaudarar da suke yi kawunan suke yi wa ba. Wal mukhada'atu huna min wahidin ta'aqaba lissa, ana asalin mufa'ala ta ɓangare biyu yake zuwa, kaman muqawama, mu'amala, wannan ɓangare da wannan ɓangare. Mufa'ala, duk wazanin mufa'ala in ba irin kaɗan-kaɗan da aka toge ba, to abu ne wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi. To amma malam ya ce a nan muna ji?
Na'am.
Ma'anan wannan wato mukhada'a daga ɓangare ɗaya take, ka aqabtul lissa, aqabtul lissa, Aqaba fa'ala, Shi ma wazanin ne, amma in kace aqabtul lissa, na yi horo ga barawo ko dan fashi, kaga a nan ai ba wai yayi maka kayi masa ba ne. Allah sa muna tare.
Muna tare.
Sosai sosai. Da gaske.
Insha Allah. ذكر الله.
To ina ne?
وذكر الله فيها.
To wa zikrullahi, wani ya ce, wani ya ce zakar Allah.
Okay.
Wa zikrullahi fiha tahsinun. Da ya ce am yukhadi'una Allah, ammatan Allah dan kyautatawa ne ga magana, wanda duk ya yaudare Allah ba wanda ba zai yaudara ba.
Na'am.
Wa fi qira'ati wa ma yukhadi'una illa anfusahum bil alifi, ana karantawa haka da Imam Warsh. Wa fi qulubihim maradun.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب عظيم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fi qulubihim maradun.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
A zukatansu akwai ciwo. Me ciwon? Shakkun wa nifaqun, akwai kokonto, akwai munafurci. Kokonto ba su yadda da Allah ba, ko sun yadda da Allah ko su yadda ko kar su yadda, wannan ciwo ne. Munafurci ciwo ne. Fa huwa yamradu qulubahum, yana sanya ciwo a zukatansu, ay yud'ifuha, yana raunana zukatansu. Fa zadahum Allahu marada, sai Allah ya ƙara musu ciwon, abima anzalahu min alqur'ani likufrihim bih, don abin da Allah ya saukar na Qur'ani saboda sun kafirce Qur'anin, tunda kafirci a zukatansu ya zama ciwo don an saukar da Qur'ani, to Allah sai ya ci gaba da saukar da Qur'ani, kaga ciwo zai karu ko? To shine ya ce maka fazadahumullahu marada wa lahum azabun alimun, suna da azaba mai radadi, mu'limun bima kanu yakdhibun, saboda abin da suka kasance suna yi na ƙarya, na ƙarya, bi takhfif yakdhibun, ai fi qawlihim amanna, yake cewa sun imani, ƙarya suke yi. Wa bi tashdid, ana karantawa bima kanu yukadhibun, ai bi takdhibihim an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama. In aka ce yukadhibuna suna ƙaryata annabi, yakdhibuna suna yin ƙarya. Mun gane jama'a? Saboda haka ya zama ta'addi kenan in aka ce yukazzibuna bi tad'if. To na ga mai nuna lokaci ya zo ya nuna, ko za mu tsaya a nan? Insha Allah sai darasi na gaba da yardar Allah za mu ci gaba. Akwai tambaya?
Akwai.
Bismillah.
Akramakallah. A nan da aka ce wa mahum bi mu'minin, aka ce ru'iya ko ru'i ne fihi ma'ana man. To na gane bayanin da kai na cewa Man zai ɗauki mufradi, zai ɗauki jam'i.
man Na'am.
To tambaya a nan, fassarar ne ko ban ji da kyau ba ne, ru'iya fihi ma'ana man, mai ru'iya ɗin?
Ru'iya an kiyaye.
Okay.
Ra'an ai ra'ayi ne ai.
Okay, shikenan.
Ru'iya an kiyaye ma'anar man.
Shikenan.
An kiyaye ta, ma'anarta tana iya ɗaukar biyu, duk an kiyaye su.
Shikenan.
A ayar Allah ya kawo wannan.
Shikenan, kalas.
Na'am. Na'am.
Na gane.
Akwai wani ga can tambayi kake nema ko za ka yi?
Yawwa.
To bismillah. Na'am. Thumma to karatun baya sai ka faɗa haka. Da ma yana da kyau ka ce aya ta kaza.
Eh, na'am.
A'a, aya ta kaza ba za ka iya faɗa.
Gaba ke.
Bayanin suratul baqara layi na biyun ƙarshe ya ce thumma jama'atuhum bid-da'wati ila Allah, shine wato da ya ce maka minhum Ahlul kitabi al-yahud wan nasara.
Gidan ko asibiti.
A Madina Akwai muminai, akwai munafukai, kuna ji?
Shugaban ajiye ne ko?
Akwai Yahudu da Nasara. Ka gane? Lidhalika bada'ati suratu, saboda haka surar ta fara bi zikri ha'ula'il asnafil arba'a, ta fara ambaton waɗannan nau'o'i guda huɗu: muminai, munafukai, Yahudu, Nasara. Wa bi sifatihim, da kuma sifofinsu duka ta ambata. Thumma jama'athum, sannan surar ta tattara su gaba ɗaya, bidda'awati ila Allah, ta kira su zuwa ga Allah dukansu. Wa taqaddamar bi zikri ma yakununa bihi, kuma ta fara da abin da ya gabata da ambatonsa, ala silmi tammi, bisa zaman lafiya cikakke, domin da munafiki da mumini da Yahudu da Nasara in sun ji kiran Allah to sun nemi zaman lafiya dukansu, da kawunansu da abokan zamansu. Har yanzu ban kare inda kake tambayan ba, har yanzu ban kare gun me ce?
An iso gun.
Sai yanzu aka iso. Kama ya tabayyanu zalika insha Allah ta'ala, kamar yadda hakan zai bayyana in Allah ya yarda, fi tafsiriha, a cikin tafsirin suratul Baqara zai bayyana. Shine yanzu muka karanto, mun fara da sinfil awwal, thani, thalith. Saura Yahudu da Nasara. To kai magana mana, ka ce yayi ko bai yi ba.
Eh, na samu.
Allah ya saka.
Na samu labari.
Na to misali wannan. Wa alaikumus salam. Fassara, na'am. To ko za ku yi shiru? Na'am. Bi illahi nabiyahu, don Allah zai tsinkayar wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama wannan abin da suke ɓoyewa a zukatansu, za su ji kunya. Allah zai ce wa annabi ga abin da suke yi a zuciyarsu, kai ba ka ganin zuciya amma na faɗa maka, za su ji kunya a duniya, a lahira su shiga azaba. Ha? Fa me? Fa yattabi'una, yattabi'una.
Tabewa.
Fayaftarihuna, yaftadihuna.
Kunya.
Za su ji kunya.
Masu kunya.
Fadiha, fadiha, ana ce kunya. Akwai kunya mai kyau, alhaya'u shu'batun min shu'abil iman. Kunya mai kyau, alhaya'u. Wani ya ji kunya kuma mummunar jin kunya.
Aw shatarul.
Fadiha. Yaftadihuna. Kaga a duniya bi tila'illahi nabiyahu, don Allah zai tsinka yadda annabinsa abin da suka ɓoye a zukatansu. Ha? Akan abin da suka ɓoye din Allah zai bayyana wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Yayi?
Masha Allah.
To masha Allah, alhamdulillah. To insha Allah ta'ala sai darasi na gaba za mu ci gaba.
Masha
Allah taimake mu.
Amin.